Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wani sabon bidiyo namu, wanda a yau insha Allahu za mu gabatar muku da wani application wanda za ka yi amfani bidiyo nauyi da kuma ƙara mai gudu, ko ka mai da shi na AVI, ma'ana DVD, ko ka mai da shi na ƙaramar waya keypad, ka mai da shi na cable. So a yau insha Allahu abinda za mu kawo muku kenan. Don haka muna roƙon wanda ya zama bako a wannan tashar tamu ya daure ya taɓa mana subscribe, sannan ya dangwala mana alamar ƙararrawa, yadda daga zarar mun saki wani sabon bidiyo. Kada ku manta da like da kuma share a sauran kafafen sada zumunta. Mun gode. Mu shiga cikin bidiyon kai tsaye domin ku ga yadda za mu je mu aiwatar da.
Kamar yadda nake faɗa muku, insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Kuma sunan dai application ɗinmu namu Video Converter. A ga wanda ya zama bako, muna ƙara jaddadawa a wannan channel ɗin namu ya daure ya dangwala mana subscribe, sannan ya taɓa alamar ƙararrawa, yadda daga zarar mun saki wani sabon bidiyo za a sanar da ku. Kada ku manta da like da kuma share a sauran kafafen sada zumunta da muke yi. Mun gode. Wanda baya da shi kai tsaye, saboda tunanin cewar ko abin zai ɗau wani lokaci a rashin isasshen network da yau muke fama da shi, shi sa ba za mu shiga Play Store kai tsaye ba. Amma kai da baka da shi, ka ƙoƙarta ka shiga Play Store. Sunan application ɗin namu Video Converter. Zan nuna maka hotonsa domin ka tantance shi. Don haka mu shiga cikin application ɗin kai tsaye. Yanzu gashi nan mu bayan mun shiga application ɗin yanzu kai tsaye za ku ga ya bayyana haka. Mu gashi a fuskar shi za ku ga wannan jan gashi nan babba haka. To shine Video Converter, shine wanda za ka yi amfani da shi wajen ɗaukar bidiyon da kake buƙata ka yi amfani da shi. Za ku ga nan dai ƙasa ga nan da yawa, ga audio converter nan, ga audio cutter, ga audio, ga denoise audio kenan, ma'ana ɓangaren wasu surutu na sauransu da za ka ciccire a cikin abin nan. Sannan kuma ga audio merger, yadda za ka rage wa audio yawan MBnsa. Sannan kuma video cutter, yadda za ka yanki bidiyo shi ma. Sannan da video to audio, za ka iya mai da bidiyo zuwa audio. Duka gashi nan dai da sauran moma application in kana buƙata yadda za ka ɗauko wani. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga wannan jan kenan da kuka gani, za mu taɓa kansa. Kun ga yanzu mun taɓa kansa, sai ka nemo bidiyon da kake so ka rage wa tsayi. Yanzu misali kamar mu idan na ɗauka, za ku ga ga bidiyoyi nan da yawa a nan gurin, suna da yawa haka. To amma yanzu misali bari in ɗauki wani ɗan ƙarami comedy haka da muka ɗan yi, bari in taɓa kan shi haka. Kun ga bayan kun masa wannan tick ɗin, sai ka zo ga wani arrow nan a nan gefen wayar naka na hagu kenan zan iya cewa. So sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa, please wait, yana komawa kenan. So bayan ya zo maka nan gurin, za ka je can sama, gashi nan a wajen format ɗin nan, za ka taɓa kan wannan arrow ɗin gashi nan. Bayan ka taɓa, za ka ga MP4, ga AVI nan, ga F4B kenan. Ga su nan dai za ka gansu da yawa da yawa da yawa da yawa da yawa da yawa da yawa. So sai mu ƙoƙarin mu taɓa wannan, dama gashi nan already a kai za ka bar shi 3GP ɗin nan, shi za ka iya barinsa domin rage masa a MBnsa. So bayan ka taɓa ka dawo kansa, sai ka zo nan kuma za ka ga gashi nan resolution ɗin nan, sai ka taɓa nan ma. Bayan ka zo ka taɓa a nan gun, sai ka zaɓi zaɓin da kake buƙata a wajen rage a MBn kenan. To mu sai mu taɓa wannan na ƙarshe, gashi nan mun mai da shi a 144 ɗin nan p. Sannan sai ka zo nan kuma wajen frame rate ɗin nan, Shi ma nan kana buƙatar za ka iya a barin shi a yadda yake, domin shine a kusan last kenan, original shine abin nan ɗinsa. To, za mu iya barinsa a wannan original ɗin. So sannan sai mu je wajen subtitle track. Ba ruwanka da wai sai lalle ka sa wani yadda zai ringa a sunan abin nan ɗin da za ka aiwatar. To, bayan ka gama waɗancan tsare-tsaren, sai ka zo wajen hide blind ɗinsa, ma'ana haskensa da sauran abin da ya kama da haka. In ka so za ka iya saka wannan duka height ɗin kenan, mu mun sa shi. Sannan sai mu zo wajen wannan audio AAC ɗin nan, ba ruwanka da shi. Sai ka zo ka kunna wannan compress ɗin nan. Gashi mu mun kunna. Za ka jawo haka, za ka ga ga quality ɗinsa nan, ga kuma a duk da slow ɗinsa duk a gurin. So sai mu taɓa wannan hasken nasa, shi ma ka ga yanzu yana 70 ne. In ka ga dama za ka ƙaro shi haka, a gani haskensa kenan. Yawwa, to bayan hasken nasa nan kuma shine za ka iya abinan, shi ma gashi nan haskensa, gashi ai ƙararsa a ƙure take. Sai mu zo, za ka ga nan gashi nan sun sa estimated nan na a MB sa 57.57.38. So kawai bayan ka gama, sai ka taɓa wannan converter ɗin nan. Yanzu bayan ka taɓa wannan converter ɗin nan, kawai abin da za ka yi, za ka iya saka masa suna in kana buƙata. In kuma baka buƙata, kawai sai ka ɗauko ka zo ka nan gurin, shi ma zaɓi ne, ko ka sa a wannan 4x ɗin nan, ko ka bar shi a wannan default ɗin. So sai ka yi start kawai.
To, nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Da Allah kada ku manta dai da subscribe da like da share a sauran kafafen sada zumunta. Mun gode, sai ku tara a bidiyo na gaba yadda za mu kawo wani bidiyo insha.